Na ƙananan hukumomi, ciyamomi, sauran shugabanni maza da mata wanda ke bisa wannan babban tebur, wanda duk suka zo, masoya, aminai, 'yan uwa da abokan arziki baki ɗaya, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, wannan rana rana ce ta 5 ga watan 5, hijira ta 2021, wanda cikin yardar Allah, cikin hukuncin shi, yau ne aka cika shekara 11 da rasuwar shugabanmu, Allah ji kanshi da gafara, Malam Umaru Musa Yar'adua, wanda ya mulki jihar nan shekaru 8 kuma ya mulki Najeriya shekara 3. Ya ba da gudunmuwar shi a rayuwar shi ta ganin ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. A yau in ka tsaya cikin awoyi ba ka iya faɗin irin ci gaban da marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya kawo a matsayin shi na gwamnan jihar Katsina, sannan a matsayin shi na shugaban ƙasar Najeriya. A yau a wannan jiha tamu ya zama na babu buƙatar ka ta zana abubuwa, saboda duk abin da za ka gani a tsaye, so ko dai shi ne ya yi shi, ko kuma shi ya assasa shi, ko kuma shi ya yi dalilin ci gaba da irin ayyukan da ake gani lokacin da Dr. Ibrahim Shehu Shema ya ansa a wurin shi ya ci gaba bayan ya gama shekara 8. Ayyukan alheri a nan jiha wanda wannan bayan Allah suka yi, Allah an shirin Malam Umaru, shi kuma Barista Ibrahim Shehu Shema yana raye. Amma duk abubuwan da za ka faɗi da sauri na alheri wanda jihar Katsina jama'a take more rayuwa da su a yanzu, to za ka ga in ba na Malam Umaru ba, to na Dr. Ibrahim Shehu Shema. Ɗauka duk, ka ɗauki ɓangaren asibiti, ka ɗauki hanyoyi, ka ɗauki duk gasu nan dai ba su dai lissafa. A nan hedikwatar mu ta jihar Katsina, in ka fara zanen duk babban aikin da za ka kalla, an ce na sakatariyar ma'aikata na jihar Katsina, ga ta nan hanyar Ɗandago. Malam Umaru Musa Yar'adua shi ya yi ta, ya gama ta 100%. Har yau ma'aikatan jiha ita ce sakatariyarsu. In ka ce ina sabon gidan gwamnati, za a ce ma Dr. Ibrahim Shehu Shema ya yi shi, yana nan kuma har yau na ake gudanar da ayyuka na gwamnatin jihar Katsina. Idan aka ce ina asibitin Turai Yar'adua, za ka ce tana Katsina kuma tana amfana al'umma. Wayi ta? Malam Umaru Musa Yar'adua yi ta, Allah ya ji kanshi da gafara. Da an ce ina a Orthopedic Hospital, za a ce wayi ta? Dr. Ibrahim Shehu Shema yi ta, ga ta nan tana amfana al'umma. Da an ce to jama'a musulmai na jihar Katsina, daga ina kuka fara samun sauƙin zuwa aikin hajji? Za a ce daga kawo mana hilin jirgin sama na Yar'adua Airport, wanda gashi nan a Katsina, Malam Umaru Musa Yar'adua shine wannan filin jirgin sama. In aka ce jami'a fa, kafin zuwan PDP ba mu da inda ake yin digiri a jihar Katsina kafin 1999. A yau Umaru Musa Yar'adua University, wanda Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi da gafara, shi ya yi ta, a yau ga ta ta zama wa'anda ta yaye har sun fara zama wani abu a Najeriya cikin aikin gwamnati. Saboda haka, kamar yadda na ce, abubuwan ba za su lissafu ba, sai dai mu yi addu'a, domin duk abin da ya shimfiɗa da abin da Dr. Ibrahim Shehu Shema ya yi, to kamar shi ne ya yi, domin shi ne ya yi sanadin shimfiɗa ta ci gaba har aka samu shekara 16 ana aiwatar da ayyuka na alheri ga al'ummar jihar Katsina. Idan ka ce tarayyar Najeriya baki ɗaya, arzikin Najeriya yakan fito daga man fetur. Man fetur ɗin nan, kafin zuwan Malam Umaru Musa Yar'adua, akwai tashin hankali a yankin da ake samo man fetur ɗin nan, Niger Delta. Akwai rashin zaman lafiya, ana ta samun tashin hankali. Man fetur ɗin ma da ya kamata a samu domin Najeriya ta samu kuɗin shiga, wanda su ne za a iya muku hanya, a yi asibiti, a biya kuɗin makaranta, a biya kuɗin albashin ma'aikata da sauran ayyuka na more rayuwa. To cikin ikon Allah, Malam Umaru Musa Yar'adua shi ya kawo wannan shiri na amnesty, na ahuwa, wanda yau Niger Delta Ta hi jihar Katsina kwanciyar hankali a maganar tsaro da zaman lafiya. A yau da mu ba mu san kidnapping ba, da sai dai ka ji kudu. A yau wannan abu ya dawo nan arewacin Najeriya. Ba mu iya mantawa, babu ɗan Najeriya da zai manta cewa marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua shi ne ya jagoranci wannan sasanci da 'yan tada ƙayar baya na Niger Delta. Har yau Najeriya take samun man da ya kamata a haƙo cikin kwanciyar hankali, kuma har ake tafiyar da ayyuka na alheri a cikin wannan ƙasa tamu. Dan da babu wannan kuɗin man fetur, mun tabbata aikin da ba mai kyau ba ne. Dalili kuwa, lokacin da ba a samu man fetur ba, noma ne aka ta'allaka aka dogara da shi, shi ke riƙe da jama'a da ƙasai. Aka waye gari samun man fetur ya sa an ma saki noman ba kamar yadda yake a asali ba, wanda lokacin noman shine abin takama. To kuma Allah ya kama wani lokaci yanzu wanda noman ma na so ya gagara. Kana da gonai ta gagara noma bisa ga dalilai kala-kala. Wasu akwai dalilin musamman na tsaro, an ce kar kai noma, ka je gona a ɗau rayuwarka. Wasu kuma sun kai ma ga babu halin yin noma, saboda noma dai sai da taki. Takin ya zama sai dai ka ji labari a matsayinka na talaka. To muna fata Allah ya saka musu abin da suka yi na alheri, Allah ya yaye musu kurakuransu, Allah kuma cikin ikon shi ya ba Alhaji Umaru Musa Yar'adua gidan aljanna sakamakon abin da ya ma ƙasar nan da Allah ya ɗaukaka zuri'arsu, abin da duk suka yi, har da marigayi Alhaji Shehu Musa Yar'adua, wanda kowa ya san su suka assasa siyasar da ake yi yanzu.
Amin, amin.
Rayuwar shi ya bada ganin cewa dimokuraɗiyya ta zanna. Yau ko shekarar mu kusan 21 ko da biyu ana mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Ba za ka hidda gudunmuwar marigayi Shehu Musa Yar'adua. So muna fatan kamar yadda wa'annan bayan Allah suka ba da rayuwarsu da kuma wa'anda suka kawo su duniya, wato mahaifa kenan. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya mana jagora. Allah ya ji kan dukkan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Kuma wannan hali da muke ciki na yanzu, muna cikin watan Ramadan, ana goma ta ƙarshe. Akwai buƙatar addu'a. Wanda duk ya ce zai iya, to ana barin shi da iyawar shi, kuma za a ga bai iya ba. Babu wata iyawa cikin wannan mulki sai Allah ya iya mana, Allah ya tausaya mana. Saboda wannan sha'anin tsaron babu maganar siyasa ciki, duk maganar da ake ta wani zai yi, zai yi, kowa san an gaza, ba a iya yi. Allah nan shi ne za mu roƙa cikin yardar shi, cikin ikon shi, cikin hukuncin shi, al'umma su samu sauƙi, a samu zaman lahiya, domin babu ƙasar da ke ci gaba in babu zaman lahiya. Zaman lahiyar nan shine farko. Babu wani abu da zai ɗoru bisa rashin zaman lahiya. Sai an samu zaman lafiya, kwanciyar hankali, sannan al'umma ta ci gaba, sannan ƙasa ta ginu. Babu wani mai kishin ƙasar nan wanda zai yi sha'awa ko ji daɗi ga abin da ke faruwa a ƙasar nan a yanzu. Idan abu bai taɓa malaminka ba, zai taɓa basarakenka. In bai taɓa ɗan uwanka ba, zai taɓa wani wanda ka sani. In bai taɓa ɗan garinku ba, zai taɓa ɗan ƙaramar hukumarku. In bai taɓa ɗan jiharka ba, to zai taɓa ɗan ƙasarka. Babu wani ɓangare a ƙasar nan wanda za a ce wani abu ya samu na rashin tsaro wanda bai taɓa wani ba, kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba, ko mace ko namiji. A yau ku dibi irin abubuwan da suke faruwa, ku ji halin da ake, ji abin da ke faruwa a Kaduna. A ɗauki ɗan makaranta wanda ya je karatu, a je a wajen kwana 60 yau 'yan makarantar nan ta forestry mechanization, kullum sai barazana ake cewa in ba a kai kuɗi ma za a kashe su, za a kashe su. Su wannan tashin hankali ba kaɗan ba ne. 'Yan Greenfield University an kashe biyar daga ciki, an kashe uku, an zo an kashe guda biyu kuma. A nan jihar kun ga yadda aka zo aka kwashi 'yan makarantar nan na Kankara. Allah cikin ikon shi ya ƙaddara ba wanda rayuwar shi ta ƙare, Allah ya taimaka suka dawo. So ba mu fatan wannan abubuwa su ci gaba. Muna fatan Allah ya mana jagora, Allah ya tsare mu baki ɗaya, Allah ya ba mu zaman lahiyan nan. Domin duk wanda ya ce maka zai sa siyasa cikin sha'anin tsaro, to bai tausaya ma al'ummar shi ba. Domin babu rashin tsaron nan bai da ɗan PDP, bai da ɗan APC, bai da ɗan APGA.
In aka zo maganar rashin tsaron nan, kowa abin nan yana faɗa mishi. Abin nan ya taɓa ɗan PDP, ya taɓa.